Da girma gwamna, ina so a madadin sauran 'ya'yan jam'iyyar APC wanda yau cikin ikon Allah ya ba mu iko mu halarci zama na kotu da aka yi a Abuja don sauraron ƙarar da muka yi akan ɗaukaka hukuncin da aka yi. Mai girma gwamna, shugaban jam'iyya na dindindin, shugabanni da suke wannan wuri na ƙananan hukumomi da abokan aiki na 'yan majalisar tarayya da na jihohi. Yau mu ƙara yi wa Allah godiya.
Alhamdulillah.
Yau mu ƙara yi wa Allah godiya.
Alhamdulillah.
Mu ƙara yi wa Allah godiya.
Alhamdulillah.
Zan ba da amsar tambayar da kai ne cewar me ya faru ka gani ana kira da girma suna dukkanin mutanen da kansa kai tsaye daga kotu muke ta ɗaukar ƙara ta tarayyar Najeriya a Abuja. Muna so mu yi amfani da wannan damar mu sanar da kai kotu ta zauna, alƙalai sun zauna, kuma cikin ikon Allah sun yanke hukunci a matakai ukun nan da aka yi a baya wanda muka samu akasi a kotunan baya. Yau sun tabbatar wa duniya cewar hukuncin da aka yi a matakin zaɓen mazaɓu da aka yi na farko da hukuncin da aka yi akan matakin zaɓen ƙananan hukumomi na congress na biyu da hukuncin da aka yi mana ya taɓa mutunci da irli na jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin na da shugabanta Abdullahi Abbas ɗan Sarki Jikan Sarki, suka ce waɗannan hukunci da aka yi a baya an yi aika. Suka ce a Najeriya kotun ma ba ta da hurumin yin hukuncin da ta yi. Ba ma ita ba, suka ce mu ma kanmu nan da muke yayarta, babbar kotun da ta yi wannan hukuncin ta ce ba mu da iko ko hurumin shiga al'amarin jam'iyya na cikin. Saboda haka kotun da ta yanke hukunci a baya ta yi riga malam masallaci, ta wuce gona da iri, ta yi ganganci, ta yi aika-aika cikin nan na bayan kilomita. Mai girma, ina so in sanar da kai yau dukkaninmu muna cikin masu murna. Mun sanar da kai yau kotu ta yanke hukunci bisa goyon bayan shugabanci da jagoranci. Kafin in zo kuma na kira uban jam'iyya na ƙasa, shugaban jam'iyya na riko, gwamnan jihar Yobe. Na mai albishir da wani hukunci, ya ce sanar da kai yana taya ka murna da 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Kano, kuma yana ƙara kira da aje a haɗa kai a yi aiki tare. Duk wanda yake kishin jam'iyya ya zo ya bi liman ko kuma ya bi liman a zauna lafiya. Jiha wanda shi ne gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar na APC wanda jama'a suka zaɓa, yau kotu ta tabbatar da zaɓensa.
Sai ɗan sarki.
San muna ko ba 'yan karotan To shi kenan.
Wanda suka kai karan nan Sun je da wasu tumatuman littattafai na ƙarya. An yi magana kan wannan tumatuman?
Kotu ta yi bayani daki-daki akan dukkan abubuwan da suka gabatar. Idan magana kake ta capturing na sunayen bogi, sunayen gangan da ba a san da su ba aka ƙirƙiro su aka kai gaban kotu. Kotu ta bi kowanne hurumi na wannan tumatuman takardu, ta ce tunda sun samu shaida daga uwar jam'iyya ta ƙasa cewar ga waɗanda ta tura suka yi zaɓe a hurumin jam'iyya da na ƙasa kuma aka karɓa aka yi stampi, shi ne gaskiya kuma akan sa kotu ta zauna.
Saboda haka wannan dai tumatuman sunaye da ake buga, kotu ta yarda da ƙarya ne.
Kotu ta yarda cewar dukkan wani abu da suka gabatar a baya, lissafin sunayen mutane na babu gaira babu dalili, an karyata su kuma an yi.
Wato da mai tambaya.
Akwai wata tambaya. Wai suna cewa za su tafi kotu na ƙoli. Shi wannan kotun ya yi magana kotun ƙoli ne ko kuwa?
Wannan kotu ba ta yi maganar kotun koli ba, ta yi aiki ne iya huruminta. Kuma za mu yi bakin ƙoƙari idan da akwai mai hankali a cikin su mu ba su shawara su yadda Ganduje shi ne jagoran jam'iyya. Za mu je ba su shawara su yadda Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki shi ne shugaban jam'iyya. In dai 'ya'yan jam'iyya ne su na halak na kirki, su dawo su bi jagorancin ka, su dawo su bi shugabancin Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki zuwa kotun koli, ba za ta taimake su ba. Bakin alƙalami ya bushe.
Abin da dai na fahimta yanzu, abin da na fahimta yanzu, zan iya cewa yanzu daga abin da ya faru Zan iya cewa banza bakwai ta faɗi wa. Zan iya cewa banza bakwai ta faɗi warwar.
Amma kan
A'a, ya faɗa kuma doka ce magana ba mai tare ta.
Wai ba ku kai inke ba.
To jama'a, salamu alaikum.